Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Idan ba ku shagala ba, muna cikin littafin nan mai suna Ina Santa Haka, wallafar Fatima Usman. Masu sauraron mu, mun tsaya ne a inda Dr. Salim ya tsinci kanshi a mawuyacin hali, sannan kuma matar shi ta zo ta tarar da shi cikin wani hali wanda ya sa ta kiɗime ta fita a guje. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku kasance tare da mu don jin yadda labarin zai kaya. A can kuma ɓangaren Hafsat, ita ma an sa ranar bikinsu da Sadiq, wanda har ta haƙura da auren Dr. Salim duk da har yanzu tana ɗauke da ciwon zuciya na soyayyarsa. Tun kafin ta isa harabar gidan, cikin tsananin ruɗewa da kiɗimewa ta fara kiran mai gadi da direban gidan da ke zaune kan bencin ɗin mai gadin. Suna hira cikin barkwanci sai dariya suke, dariyarsu ce ta gimtse lokacin da suka ji ƙwalla kiran da take yi musu cike da ruɗewa da gigicewa. A tare suka tashi da sauri da gudu har garge suke don sun san tabbas wannan kiran ba na lafiya ba ne. "Lafiya kuwa Hajiya, me ke faruwa muka ganki a ruɗe haka?" Dukkansu suka haɗa baki wajen tambayar ta haka, bayan sun yi kicibis daidai bakin entrance ɗin part ɗin Dr. Salim. "Don Allah ku yi sauri mu shiga, ku taimaka min mu ɗauke shi zuwa asibiti," ta ba su amsa da faɗin haka cikin kuka cike da tsananin ruɗewa. Da gudu dukkansu su biyu suka afka part ɗinsa, ita ma da gudu ta rufa musu baya, tarar da shi suka yi cikin mawuyacin hali, numfashinsa bai daina ƙasa da sama ba. "Je ka fito da mota kafin na fito da shi," mai gadi ya faɗa wa direba haka. Da sauri ya juya ya fice, hannun rigarsa ya tattare, sannan ya sa dukkan ƙarfinsa ya cicciɓi Dr. Salim ya fice da shi cikin hanzari. Hanifa wacce ke ta kuka cike da tashin hankali ta bi bayansa. Suna isa ya shigar tare da kwantar da shi a gidan baya, da yake sun tarar da har direban ya fito da motar. Hanifa ce ta shiga ta zauna tare da tallafo kansa ta ɗora kan cinyarta, sai kuka take. Tana shiga direban ya ja motar ya fice daga gidan da gudu. Bayan mai gadin ya buɗe masa gate, sai fatan addu'ar samun lafiya yake yi wa ubangidansa a zuciyarsa cike da jimami, dan ya san darajar ɗan adam ga girmama na gaba, don yadda yake girmama shi tare da mutunta shi sai ka ɗauka ba ubangidansa ba ne wanda yake nema ƙarƙashinsa, don san ba shi da girman kai. "Allah ka ba wa wannan bawa naka lafiya, ka tashi kafaɗarsa, amin ya Allah," ya faɗi haka a fili cikin alhini. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa asibitinsa, direba na fakin ya fito da sauri ya shiga cikin asibitin, ita ko Hanifa tana cikin mota ta ƙanƙame shi a jikinsa sai rusa kuka take don ganin yanzu ya daina numfashi. Direba da Dr. Khalid ne tare da Nurse Nusaiba da wata nurse ɗin ne suka fito cikin tsananin tashin hankali. Da sauri suka ɓamɓare shi daga jikin Hanifa suka ɗora shi kan gadon mara lafiya, da sauri suka sa shiga cikin asibitin don ceto ransa. Suna shiga emergency aka nufa da shi, nan Dr. Khalid tare da taimakon wasu doctors ɗin asibitin suka rufa a kansa don ceto ransa. Hanifa kuwa sai rusa kuka take, kuka kamar za ta shiɗe don ganin mawuyacin halin da mijinta yake, farin cikinta rayuwarta ke ciki. A zuciyarta addu'a take da Allah ya karɓi ransa, kada Allah ya karɓi ransa, don bata sanya rayuwarta za ta kasance idan haka ya faru ba. Ƙara sautin kukanta ta yi da haka ya zo mata a zuciya. Da ƙyar direba ya samu ta tsagaita da kukan, sai shashsheka take yi. Direba ne ya ce ya kamata a sanar da mom halin da ake ciki. Bari ya je ya faɗa mata ya dawo. Zaune take bayan tafiyar direban ta zabga uban tagumi, zuciyarta cike da fargaba, kana ganinta zaka san tana cikin matsanancin tashin hankali. Ganin an yi wajen awa 2 da shiga da shi, amma ba wani labarin samun lafiyarsa. Cikin wannan hali mom ɗinsa da Hanan, wanda direban da ya je ya faɗa musu shi ya kawo su, suka iske ta cikin tsananin ruɗewa da kiɗimewa don direban ya faɗa musu komai. Dukkansu zama suka yi jugum-jugum, hankalinsu a matuƙar tashe cike da fargaba. Hanifa hawaye ne ya gama wanke fuskarta. Wata dattijuwar balarabiyar mata ce ta shigo inda suke tare da wani dattijon mutum fari kyakkyawa. Kana ganinsa zaka san ya haɗa jini da Fulani. Dattijuwar kana ganinta zaka san ita ta haifi mom ɗin Dr. Salim, dan kamar an tsaga kara ita da mom. Wato a taƙaice kakannin Dr. Salim ne na ɓangaren uwa. Cikin tsananin tashin hankali da ruɗewa jin jikansu mafi soyuwa a gare su na cikin matsanancin rashin lafiya.
Sai kusan wajen awa 3 sannan su Dr. Khalid suka fito, dukkan su rige-rigen tambayarsa halin da yake suka yi, cike da fargabar abin da zai faɗa. Bayan ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, zuciyarsa cike take da zunzurutun matsanancin tausayin halin da amininsa ke ciki. Ya shiga faɗa musu cewa zuciyarsa gab take da ta buga muddin bai samu abin da yake so ba. Yanzu ma da ƙyar da taimakon Allah suka samu numfashinsa ya dawo. Dole a yi masa abin da zuciyarsa ke so, idan ba haka ba ba zai iya rasa ransa. Ai da jin haka Hanifa ta ƙara fashewa da wani irin matsanancin kuka. Gwanin tausayi ta durƙusa gaban mom ta shiga roƙonta da ta bari ya auri wacce zuciyarsa ke so don bata san ta rasa shi. Sai kuka take wiwi. Mutuwar tsaye kakanninsa suna sauraron abin da ke fitowa daga bakinta cike da mamaki. Jikin kowa a wajen yayi matuƙar sanyi, dukkan su hawayen tausayin doctor ne ke tsiyaya daga idanunsu. Kakansa ne ya nemi da su yi musu bayanin komai don su san sun sa su a duhu. Dr. Khalid ne ya kwashe komi ya sanar da su, hawaye na ta kwaranya daga idanunsa. Kafin ya gama faɗa musu, hawaye ya gama wanke musu fuskokinsu. Zuciyarsa cike da matsanancin tausayin Hafsat, faɗa sosai tare da nuna matsanancin ɓacin ransa suka yi wa mom cewa ashe har yanzu tana nan da banzan halinta na ƙi da wulaƙanta talaka. Faɗa suka yi mata sosai kafin daga bisani suka yi mata nasiha mai tsuma zuciya. Cikin kuka, zuciyarta cike da nadama da hawaye sai sharara yake yi a kan fuskarta da idanunta, ta shiga ba su haƙuri tare da cewa ta gane kuskurenta yanzu kuma ta yi nadama. Ita dai yanzu fatanta ta samu Hafsat da iyayenta su sauko su yafe mata da irin wulaƙancin da ta yi musu. Cewa suka yanzu nan za su gidansu Hafsat ɗin su nemi yafiyarsu tare da nema masa aurenta. Mom da iyayenta ne kawai suka fita don zuwa gidan nasu. Sun sami tarba mai kyau a wajen su malam, wanda ba ƙaramin daɗin haka suka ji a zuciyarsu ba. Bayan sun gama gaisawa, kakan doctor ya gyaran murya ya faɗa musu abin da ke tafe da su. Mom ce ta zuba gwiwoyinta ƙasa tare da haɗa hannayenta biyu ta shiga roƙonsu da su yafe mata. Ta gane kuskurenta yanzu. Nan take suka ce sun yafe mata, daman su ba su riƙe ta ba, amma hanzari ba gudu ba, yau saura sati ɗaya aurenta da wani. Cikin tsananin ruɗewa mom su nuna mata iyayen da shi wanda za ta aure. Za ta nemi alfarmarsu da su bari ɗana ya aure ta, don bana na so na rasa ransa. Ta faɗi haka cikin matsanancin kuka, zuciyarta cike da nadamar abin da ta aikata. Malam ne ya ce su tashi su je gidansu yaron da zai aure ta. Dukkansu tashi suka yi suka ɗunguma gidan Inna Zulai. Da isarsu, bayan sun yi gaisuwa tsakaninsu, malam ya kwashe komi ya faɗa wa Inna. Mom ce ta shiga roƙon Inna Zulai tare da cewa ta daure ta yi alfarma haka don ceto rayuwar ɗanta, don Allah ba don ita ba. Nan nauyin ajiyar zuciya Inna Zulai ta sauke, zuciyarta cike da tausayin bawan Allah Dr. Salim. Nan take ta amince da buƙatarsu, tun da daman tana son daga Hafsat ɗin da har Dr. Salim suna matuƙar son juna. Insha Allah za ta yi wa ɗan albarka bayanin komai kuma ta san zai fahimce ta. Dr. Salim ya sami lafiya sumul, baya tare da wata cuta, don yanzu saura sati 2 aurensa da Hayatinsa. Burinsa na son mallakarta a matsayin mata ya kusan cika, sai dai fatan Allah ya sa ya yi adalci tsakaninta da Hanifa, don yanzu yana matuƙar ganin kimar Hanifa, don yanzu ya gama tabbatarwa da soyayyar gaskiya wacce ba ta da algus take yi masa, shi yasa yanzu yake nuna kulawa sosai a matsayin matarsa. A ɓangaren Hafsat kuwa, kullum cikin godewa Allah take da ya cika mata burinta. Yau gashi wata kusan ta kusan mallakan muradin ranta, wadda kullum da shi take kwantawa kuma take tashi a zuciyarta. Kullum ji take son sana ƙaruwa a zuciyarta. A ɓangaren Faisal ko, yayi murna sosai da faruwar haka, dan daman burinsa kenan farin ciki ya wanzu a rayuwarta kuma ya san Dr. Salim shine farin cikinta. Kullum roƙon Allah yake da Allah ya bashi mace ta gari. Anas kuwa ya kamu da cutar HIV, kullum cikin nadamar abin da ya aikata yake. Dama Hausawa sun ce wanda bai ji bari ba ba ya ji woho ba. Sadiq kuwa ya rungumi kaddara, ya yarda cewa matar mutum kabarinsa, Allah ya kaddara dama ba matarsa ba ce.
Ba ƙaramin gyara Hafsat ta samu ba wajen Inna Zulai da Mama kafin lokacin aurenta ya yi ƙara wani irin fitinannen kyau, idan ka ganta kamar ka sure ta da gudu. Hanifa kuwa umminta kullum cikin nasiha take yi mata, tana nusar da ita dabarun zama da miji da abokiyar zama wanda zai jawo mata kima da martaba wajen mijinta da ma ita abokiyar zaman tata. Haka dai aka sha shagulgulan biki cikin kwanciyar hankali, amarya ta tare a fat ɗinta wanda ya gaji da haɗuwa, zaman lafiya da mutunta ne ya wanzu tsakaninta da Hanifa. Kai ba za ka ce kishiyoyi ba ne, a kullum cikin faranta mijinsu rai suke. Sam ba ƙyashi da hassada a zamansu, zamansu suke suka koya wa juna abin da ɗaya bai iya ba ko bai sani ba na zamantakewar aure. Mom kuwa yanzu ta gyara halayyanta, ta daina ƙin talaka. Yanzu ta yarda da cewa kowane ɗan adam akwai baiwar da Allah ke masa, kuma ɗan adam ba abin wulaƙantawa ba ne. Hanan ma ta shiryu, ta bar duk wani bad habits ɗinta. Yanzu ma shirin aurenta ake da Faisal, wanda a bakin su Hafsat da Dr. Salim sun afka kogin son juna. Malam da Inna kuwa kullum cikin farin ciki suke ganin sauyin rayuwa da 'yarsu da samu, tana rayuwa cikin farin ciki da walwala. Fatansu Allah ya dawwamar da farin ciki da walwala a rayuwarta. Haka dai dukkansu suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki da walwala ba Hafsat da Hanifa cikin shekara 5 dukkansu suna da 'ya'ya bibbiyu, kowannensu mace da namiji, baka gane 'ya'yan wane ne daga cikinsu don sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, sun zama manyan mata waɗanda ilimin boko da addini ya ratsa su, don Hafsat ta koma makaranta bayan auren nasu. Dr. Salim kuwa kullum cikin godewa Allah yake da ya bashi mata ta gari masu ilimi kuma suna aiki da shi. Ba abin da zai ce sai dai Allah ya saka musu da Aljannatul Firdausi. Masu sauraron mu, an ce laifin daɗi ƙarewa. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun daɗaɗɗen shirye-shiryen mu. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan littafi Tammat Bihamdillahi. Wannan littafi muna roƙon Allah da ya yafe mana kurakuran da muka yi a ciki, ya kuma abin da aka rubuta ya sa ya amfanar da al'umma. Sai mu haɗu a wani sabon littafi kuma. Ku biyo mu don jin cikakken labarin littafin Ni'imar Allah. Sannan kada ku manta da littattafan da muka kawo muku daban-daban kamar su Najib, littafi wanda ya haɗa soyayya, ƙiyayya, yaudara da tsantsan munafunci. Sannan kuma akwai littafi na Wacece Ni Sanadin Kuka Na, wallafar Fauziya Tasiu Umar. Bayan shi akwai sauran littattafanmu. Kada ku manta akwai shirinmu na tarihin annaba 25 wanda aka ambace su Alƙur'ani mai girma. Sannan uwa uba akwai shirinmu na gyara da kanki, akwai shirinmu na kiwon lafiya, akwai kuma shirinmu na bambancin soyayya da sha'awa da sauransu. Autar Soyayya YouTube channel naku ne, ku ci gaba da bibiyan mu sannan ku ƙara haƙuri don samun sababbin shirye-shiryenmu.